Akwai wani abu da yake faruwa a cikin wa'annan jami'ai da aka tattara na 'yan banga, za mu ci watakila muka cire su daga 'yan banga su fi jin daɗi, shi sa nake cewa masu 'yan cikin gari. Wataƙila kuma aka ce musu vigilante, to vigilante kaga turanci ne, kuma shirin namu na Hausa ne, to shi 'Yan sa kai, to alhamdulillah.
'Yan sa kai. 'Yan sa kai.
'Yan sa kai. To malam, wannan a cikin tafiyar da ayyukan su akwai korafi da yawan gaske da na jijji su. Zaka ga wani daga ko ya shiga ya sulhu, ko kuma wani an kama wani ɗin shi ne yi magana da wani aka biya kuɗi, daga nan kawai shi kenan sai a zo a ci wani informer ne wayanda aka kashe.
A kashe.
Ba li bala, wallahi tallahi mala, an kashe mutane a jihar Katsina nan, na ji sosai sosai. To na sa hajjohinmu da sauran wurare, wallahi mala, akwai wannan babban ƙalubale, ana kashe mutane wanda wasu hakikatan su ba 'yan ta'adda ne kuma informer ba ne. Wannan wurin malam, ba sa ko akwai kiran da za ka yi su gwamnoni su ji da jagororin su ma wa'annan 'yan vigilante su ma za su ji. Kada dan wannan jin haushi wani kawai zo ya kawo labari ba a yi bincike ba, kawai a tura mutum fa cikin iyalin kawai za a zo a tura ka a yi daji ko a halbe mutum malam.
To wannan ko soja da ɗan sanda ba a ba su doka su kashe mutum ba, sai alkali zai faɗa, sannan a ba da gwamna ya ba da sa hannu. Saboda haka wannan kisa ce kuma kisan gilla ce. Sannan dai amma yanzu zan iya cewa ita federal government da ta ɗauki wani salo, ta ce za a wato bar vigilante a mai da su 'yan sandan jiha. Wannan yana da kyau. Sai zama suna da albashi, suna da horo. Dama rashin horo ne. Shi ya mutum kawai ya ga ba bai da horon bindiga, kawai an bashi bindiga sai tsammani ya zama sarki, zai iya kashe kowa. La, ba haka abun yake ba. Ai bindiga tana da doka. Akwai fire order. Baka iya halbi sai an ce ka yi. Domin kai halbi ba ce ka yi ba, to akwai matsala. To amma tun da an ce za a mai da su 'yan sandan jiha, ya yi kyau. Ita kuma jiha sai ta ce county ɗan sandan local government, local government ma za a ce 'yan ward kaza. Domin misali ne ke son ba da misali, yanzu mu da muke nan Anguwar Sarki, inda muna da namu 'yan sandan wannan yanki, to ba za su yadda wani ya tsallako masalan daga Tudun Wada ko Rigasa ya zo ya yi wani barna nan ba, domin suna gani za su wannan dan Tudun Wada ne, wannan dan Kawo ne, ba za su yadda ya zo ya muna sata ko ya muna wani abu ba. Amma yanzu in ka ce yanzu ka ɗauko wani Okonko shine ɗan sanda a nan, ko wani daga Benue, ko wani daga ina, ina ruwan shi? Ashe wannan 'yan sandan jihar nan shine hanya mafi amfani na maganin wannan, sai dai da sharaɗi. In mutum ɗan siyasa ne, ɗan hamayya, to gwamnan ƙasan bai da haƙƙi ya kama shi. In yana da matsala da shi, ya aika wa Federal Bureau of Investigation, wato FBI, wanda za a yi su ne za su kama ɗan hamayya. In ba haka ba, to an shiga uku.
Shi ne fa
In ka ba gwamna wuka da nama, to duk wani ɗan hamayya yanzu nan za ka gan shi bayan sarka. Shi ne matsalar. Amma an cire wannan, an ce a in ɗan hamayya ne, matsalan mutum yana party, opposition party, politician, to ba ku da ikon kama shi, to wannan za a yi magani wannan.
Za a yi wannan.
Kuma zai ba su ikon su in sun ga barna su faɗa ba tsoro.